Wato dai in dai kana cikin duniyan nan, to wallahi za ka sha kallo.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwa masu girma da suke kallon mu daga sassa na wannan ƙasa daban-daban da ma duniya gabaki ɗaya. A wannan cibiya tamu mai albarka ta Darus Sunna, yau ma ta samu baƙuncin wasu daga cikin jigajigai gwaraza a manhajar social media, musamman TikTok, wanda sautinsu shi ma ya ɗaga. Sun kawo ziyara ta danƙon ta sada zumunci da kuma wasu ɗan jawabai da suka wakana baya. Wanda suke bibiyar shafukan ɗan uwa Soja Boy, wanda ya fi shahara Soja Boy, kwanaki akwai ziyara da malam ya kai jihar Sokoto, ya ɗan yi wasu bayanai game da abubuwa da suke fita na baɗala manhajar TikTok. Malam ya wasu jawabai wanda waɗannan jawaban maybe ba su yi wa shi Soja Boy daɗi ba, ya fito ya mai da martani.
Wato dai in dai kana cikin duniyan nan, to wallahi za ka sha kallo.
To kuma bayan ya mai da martani, sai daga baya gano cewa gaskiya ya wuce gona da iri gurin yin sharhin da yi. To tun daga wannan lokacin abin yake damunsa, yake ta neman hanyar da zai samu ya gana da malam, ya nemi afuwar malam sakamakon irin wannan kalamai da ya yi. To kuma Allah bai kaddara ba sai yau. Yau ranar Juma'a, 3 ga watan Zulhijja, hijira na shekara 1446, wanda ya daidai da 30 ga watan Mayu shekara ta 2022 da biyar. Malam Soja Boy da tawagarsa, ga su Malam Usman, wanda ya fi shahara da Soja Boy.
Malam Usman.
Ai Soja Boy din jama'a suke gani.
Eh.
To kamar yadda faɗa sunan shi Usman, da tawagarsa, za mu ce sun yi takanas ta Kaduna ko
Wato dai in dai kana cikin duniyan nan, to wallahi za ka sha
Eh,
zuwa Kano domin su kawo ziyara wannan cibiya mai albarka.
kallo.
Zai yi bayani da bakinsa, sannan kuma shi ma malam zai tofa albarkacin bakinsa akan wannan ziyara da shi Soja Boy ya kawo. Soja Boy, za mu baka dama a taƙaice, za ka gaya wa jama'a dalilin da ya kawo ka wannan cibiya ta Darus Sunna da kuma me yasa ka damu ka dage kana so ka ga malam ku yi one on one da shi akan wasu kalamai da kai a baya wanda ka sanar da mu abin yana damun ka, ka yi amfani da makusantanka akan da Allah su nema maka damar ganin malam domin ka nemi afuwarsa. To.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Da farko dai ita rayuwa kowane ɗan adam yakan samu nashi ƙaddarori.
Wato dai in dai kana cikin duniyan nan, to wallahi za ka sha kallo.
Duk wanda ya sani a Sokoto ya san ina na fito, mahaifina malami ne, mahaifiyata malama ce har yanzu. Kuma magana wadda za ta zo ba daɗi a gurin malami ko mahaifi ba daidai ba ne. So ina ganin abin da na yi, na yi kuskure, kuma na fahimci na yi kuskure, kuma na zo don in samu malam in ba shi haƙuri, saboda an ce malamai magada annabawa, sannan kuma ko ba komai na san darajar malamai saboda ni almajiri ne. Na yi makarantar allo a Jega, makarantar Malam Ahmadu Kambari shekara kusan 3, wanda mahaifina ma baka shiga primary school sai ka gama makaranta, sai ka sauke Alƙur'ani. So duk yanda na tsinci rayuwata ta harkan kasuwanci ko wani abu, na fahimci ba daidai ba ne. Idan ma har malamin ko bai fahimce ni ba ko kuma ya so ya min faɗa ni na ji abun ya mun zafi, kamar yadda ka faɗa tun farko, da tun farko sai in ɗan biyo ta hanyar kuɗin, sai in zo in same shi in ba shi haƙuri, ko kuma in kawo ƙorafi in akwai kamar wata ɓatarwa da wasu suke mun.
Wato dai in dai kana cikin duniyan nan, to wallahi za ka sha kallo.
Saboda akwai abubuwan da nake wa'anda ba kyau, na yarda haka. Amma at the same time kuma akwai wasu mutane da suke faɗin ra'ayinsu akan abin da suka fahimta. So abin da ya fi mun zafi, abin da ya fi mun zafi irin magana da na faɗa a gurin malam, wanda na yarda hakan ba daidai ba ne, kuma na zo ina mai neman afuwa a gurin ka malam, ai haƙuri, kuma insha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Sannan idan har akwai wani abu wanda nake neman guidance ko kuma in ce a tsari ta hanya wadda za ta fi min sauƙi in kare mutuncin addini da kuma al'ada, insha Allahu zan yi. Ina mai ba da haƙuri sosai. Na gane kuskure na, na gaya wa malami magana, kuma ina mai neman afuwarka insha Allah.
Wato dai in dai kana cikin duniyan nan, to wallahi za ka sha kallo.
To jama'a, kun ji irin jawaban shi da Malam Usman, wanda ya fi shahara da suna Soja Boy a manhajar social media musamman ta TikTok. Ya kawo wannan ziyara ne sakamakon janye waɗancan kalaman nasa dai game da malam da kuma.
Neman afuwarsa, sannan kuma kafin ma ya hau wannan gurin ya ɗan gaya min cewa zai samu dama ya janyo hankalin ɗan uwansa wanda sautin su ya ɗaga suke wannan harka ta TikTok, akan cewa duk lokacin da wani abu ya shige musu duhu game da malamai, bai kamata na su je su yi live su ci mutuncin malami ba. Kamata yi in suna da damuwa ko wani ƙorafi su san yadda za su samu malam, ko wata tambaya ce, domin malamin ya warware musu wani abin da yake damun su ko wata shubha sakamakon su hau social media sai irin wannan jawabai.
Wato dai in dai kana cikin duniyan nan, to wallahi za ka sha kallo.
Kuma muke taya shi Soja Boy da tawagarsa nema masa afuwa gurin malam. Kuma dama duk wanda yake da'awa ba da'awarsa ba ta taƙaita ga mutanen masallaci ba, musamman a wannan lokaci na social media da tasirin kafa ta intanet, kowa da kowa na malami ne: jami'an tsaro, 'yan siyasa, sojoji, 'yan kasuwa, masu kuɗi da masu ma harkar barkwanci, kowa na malami ne. To dole wata ran za a iya samun saɓani, za a iya samun rashin fahimta. To an samu rashin fahimta, sai dai a nemi afuwar. A daidai wannan lokaci za mu ba malam dama ya tofa albarkacin bakin shi game da ziyara da Malam Usman ya kawo da kuma nema masa afuwa, ya karɓi afuwarsa. Kuma muna fatan insha Allah irin hakan ba ma ga shi ba, da sauran wanda suke sana'a irin tashi, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba.
Wato dai in dai kana cikin duniyan nan, to wallahi za ka sha kallo.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To da farko dai ina muku barka da zuwa, shi dan uwa Alan Anas, wanda shi ya fara kira na daga Kaduna, ke ce mun za su zo da shi da Alhaji Usman, wanda aka fi sani da Soja Boy. Abokinsa ne, ya gaya mun tarihinsa yadda suka taso, kuma ya ce za su zo da shi ma ɗaya abokin nasa da shi ma ɗaya abokin nasa domin mu tattauna. So dama kamar yadda kuka shina, mu masu wa'azi da da'awa, dama mun saba fuskantar ƙalubale. Ƙalubalen ne yake zame mana ɗayan biyu ko uku. Na farko, ni an ɗora min nauyi cewa na jagoranci Hisba. Ita wannan Hisba aikinta shine umarni da kyakkyawa da hani da mummuna.
Wato dai in dai kana cikin duniyan nan, to wallahi za ka sha kallo.
Ba mutane shawara miye mai kyau ya kamata mu yi, sana'a, aikin yi, bauta ga Allah, kyautata rayuwa, haƙƙin iyaye, zumunta, son juna, tausayi, rahama, dogaro da kai. Baya da aka ba mu, an ba mu a baya da yawa cikin harkar ilimi, a harkar sana'a, a taimako, abubuwa da yawa. So aikinmu ne mu wayar da kai, mu faɗakar da mutane akan muhimmancin waɗannan ayyuka domin a samu ci gaba sosai. Haka in mun ga wani abubuwa na kurakurai, mu yi ƙoƙari mu addressing ɗin abubuwa. Wasu abubuwan sun fito fili, sun riga sun yaɗu, ko ma ba mu gani ba, jama'a za su fara ƙalubalanta: malam, kuna ina ana kaza kuna? Sai wani ma wani ya yi nasiha, wani ya ba da shawara, wani ma ya fara zagi cewa su wane su wane sun fi ƙarfin a yi musu nasiha ko a ba su shawara. Saboda haka ana kama marasa ƙarfi ne ko waɗanda ba su isa ba. Sai kaga ana ta ganin kamar akwai wanda ya fi ƙarfin ko a yi masa nasiha ko a ba shi shawara da sauransu.
Wato dai in dai kana cikin duniyan nan, to wallahi za ka sha kallo.
To wannan shine abin da ya faru. To bayan fita wannan waƙa wacce kai an ta tura min ita daga ƙasar nan ko ina, malam ga wani matashi ya fito. Nace ni wallahi ban san shi ba, ban taɓa ma sanin a ina abubuwan yake. Dan ina ne? Aka ce mu dan Sokoto ne. Ce ko Sokoto garin malamai ne, garin musulunci ne, garin shi tutar shi Usman dan Fodiyo ne. In ka bincika dan gidan babban gida ne, sai dai kawai a ce ko bai yi hali ba, amma dai Sokoto na san su da riko da addini da tarbiyya da girmama malamai da kaza da kaza sauransu. Saboda haka zan nemi insha Allah a Sokoto a bincika mun in ga. To shine na kirawo Jabir, Dr. Jabir Mai Hula, nake tambayansa ya san ka? Ya ce ma ai ma kusan kai makocinsa ne. Eh, na ce masa to da Allah ya kamata ya neme ka, ya maka nasiha, ya baka shawara. Wannan bidiyon da suka fara fita, a matsayinka na
Wato dai in dai kana cikin duniyan nan, to wallahi za ka sha kallo.
musulmi kuma ɗan Sokoto kuma matashi, kana da future mai kyau, kai ƙoƙari mana ka tallata al'adunmu da irin zamantakewanmu da waye. Yanzu misali mun je Turai, da na sa irin wannan rigar muna yawo a nan Paris da waye, sai wani ce, "This is handmade, can you, da Allah, can you allow me to take photo with you?" Suna jin daɗi su gan mu da manyan riguna, muka irin masu asaken nan muka zuzzuba, mun shiga cikin mota, sai kaga ana girmama ka, ana mutunta ka saboda an ga shigar da kai, ka riƙe al'adarka. To ya fi kai irin tasu saboda sun ga naka ka zo da shi. To wannan abin ya ƙara mana daraja, ya kuma ƙara mana kima, saboda ba mu cire kayanmu mun sa nasu ba, mu cire al'adarmu ba. Sai aka zo ana sha'awa, ana ta ɗaukan hoto da mu, suna jin daɗi, suna tattaɓa.